إن الحمد
إن الحمد والنعمة لك والملك
والنعمة لك والملك لا شريك لك.
لا شريك لك.
Ɗan uwa masu kallon mu da sauran mu, haliyan muna hanyar zuwa Arfa insha Allah ta'ala. Har yanzu dai muna kira ga jama'a kada a yi wasa da addu'a a ranar Arfa. Jama'a, ga mana mu da Malam Usman Hamza Albayan. Mu ne 'yan tawaye Malam Musa Yusuf Asadu Sunna. Duk zakaran da Allah ya nufa da cara, aka ce ko ana muzuru ana shaho sai yayi.
Gaskiya ne.
Muna roƙon Allah subhanahu wataala mana muwafaka. Daga cikin ni'imomin da Allah subhanahu wataala ya mana a wannan shekarar shi Allah ya azurta mu da halartar aikin hajji a wannan shekarar 2026. Wallahi wannan babban ni'ima ce. Malam Usman Hamza Albayan, akwai malamai da dama waɗanda za a ba kujeru aikin hajji ko umra. Wallahi sai su sayar.
Gaskiya ne.
Ko kuma wasu su ba ɗiyansu ɗai da ƴan uwansu, ba ruwansu da ɗalibansu.
Gaskiya ne.
Amma daga cikin falalar Malam Musa Yusuf Asadu Sunna da Sheikh Muhammad Sheikh Bello Aliyu Yabo, sukan iya hana ɗiyansu abu su ba ɗalibansu.
Gaskiya ne.
A Ramadana da ya wuce an ba Malam Bello Yabo kujeru umara. Wallahi babu ɗan Malam Bello Yabo a ciki.
Gaskiya ne.
Dukkan waɗannan kujeru almajirai ne rabe masu ɗalibai ne.
Gaskiya ne.
To shi ma Malam Musa Yusuf Asadu Sunna wannan haka yake tsakani da Allah.
Ƙwarai da gaske.
To me za ka faɗa dai game da wannan ƙadiyya?
To alhamdulillahi, wassalatu wassalamu ala rasulillah, ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To kamar yadda ka faɗa, shi fadilatu Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, Allah ya ƙara masa lafiya. Tsakani da Allah mutum ne na daban. Mutum ne na daban a cikin malamai. Shi yasa ya zama wajibi mu riƙa mai addu'a a fili da ɓoye. Wato ni na yi mu'amala da malamai da yawa, kuma ina mu'amala har yanzu da malamai da yawa. Kafin haɗuwata da Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna, na haɗu da malamai wanda ne mu'amala da su da yawa. Wasu har yau muna tare, wasu ma bayan haɗuwar mu da shi muna tare da su. Amma wallahi ban san wanda yake da zuciya wankakkiya ta taimakon al'umma da ɗalibansa irinsa ba. Wallahi wannan kujera da ya malam ya bamu ta aikin hajji, wallahi malam, cikin malaman da zai mu'amala da su da waɗanda muke mu'amala da su, akwai waɗanda ba komai bace a gurinsu. Amma wallahi ba wai mu ba ma, ɗaliban ma da suke sama da mu a wajensu, wallahi ba za su iya ba su ba. Amma malam ya ba mu waɗannan kujeru kafin wannan, kamar yadda ka faɗa ne ma na je umara da nan ma sama da mu 10 ne haka malam ya kai mu wannan umara.
Ni ma ina
Da dama ya sai da ita kuma kana ciki.
Ina ciki.
A lokacin da mu je wannan umara, matan malam guda uku ne.
Ƙwarai kuwa.
Babu wacce ta taɓa zuwa aikin umara ba ta ne aikin hajji. To haka bayan yanzu malam ya samu kujerar aikin hajji ya kuma ainihin ba mu a daidai lokacin da ni na sani matansa ba wacce ta taɓa zuwa aikin hajji in ba maman Ihsan ba, wanda ita a bana ta samu dama ta wata hanya daban. Allah ya sa ta yi karɓaɓɓiya tare da mu baki ɗaya. To kaga wannan yana nuna wankakke zuciyar malam. Mun sani da yawa malama a ƙasar na wasu a ba su kujera 20, 30, 40, 50, amma billahi allazi la ilaha illa hu wani ma ba zai ji ba cikin ɗalibansu, sai dai su ba 'ya'yansu da matansu. Kaga har yaro na goye ana alfaharin an taɓa zuwa da shi ko kuma an je da shi.
Ƙwarai kuwa.
Haka ba abin da za mu ce da malam sai dai godiya. Allah ya ƙara ma rayuwarsa albarka, Allah ya ƙara tsare shi, tsare masa ƙimarsa da mutuncinsa, ya kuma wato ainihin ƙara masa buɗi da ɗaukaka baki ɗaya. Allah ya kare masa gabansa da bayansa a lokacin da yake raye da ma lokacin da baya raye. Kuma Allah ya ba mu ikon yi masa wafa'i akan wannan abubuwa da yake mana daban-daban, wanda in sun taso malam zai hana kanshi wani abun Ya ba mu ko ya ba wa ɗalibansa.
Amin, amin.
Wannan kuma ba kanmu kaɗai ya fara ba, ko a bara kujera biyar malam ya samu, amma shi kanshi bai je ba. Ya ɗauki wannan kujerar guda biyar ya bayar da ita ga ɗalibai da makusanta. A nan ma bai ba wa wani nashi ba. Haka muna roƙon Allah ya ƙara malam buɗi, kuma Allah ya ci gaba da ƙara yassare masa waɗannan hanyoyi na alkhairi, kuma Allah ya sa sauran malamai su yi koyi da irin wannan ainihin kyakkyawar zuciya irin ta malam. Allah ya ƙara masa albarka. Shi ma Sheikh Malam Bello Yabo muna masa fatan alkhairi, shi ma mutum ne mai ƙoƙari a irin wannan layi kamar yadda ka faɗa.
Kuma abin da baka Ƙwarai kuwa.
Lalle a azumi kun je umara, shi ma irin wannan yana yi. Na sani akan sauke wa malam tirela ta abinci, amma ya rabar da ita gaba ɗaya, bai kai ko buhu ɗaya gidansa ba.
Ƙwarai kuwa.
Wannan tsakani da Allah ‘yan kaɗan ne a cikinsu da suke da irin wannan zuciyar. Muna roƙon Allah ya sa sauran maluma su yi koyi da irin halayensu baki ɗaya.
Yanzu abin da zan ƙara tabbata maka, umarar da muka je da Sheikh Bello Aliyu Yabo.
Na'am.
Wallahi dukkan mu an ba mu guzuri. Akwai malamin da in aka ba shi kujerar umra, in ya maka alfarma ya baka kujerar, amma guzuri ba naka ba ne. Amma malam babu ruwa ne da kujerun kowa, bai tambaye ka me kai da su ba.
Na'am.
Hasali abincin da muke ci wallahi a umarar da mun kai, wallahi Malam Bello ya shi ka sai muna abinci. Bayan sai muna abincin da za mu yi, muna dab da dawowa gida Najeriya. Malam sai da ya ba kowane mu dala 100, dala 300. Ya ce mu ƙara mu je mu wa iyalan mu sayayya na tsara ba.
Allah.
Shi Malam Bello ya ba fa an san abin ɗalibi yake yi ba. A'a, sai dai shi ya ɗauko abu daga cikin aljihu ne sai ba ɗalibi ne ya ƙara mai.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu haka ina wajen aikin hajji, jiya aka kira ni. Malam Bello ya aika ma iyali na Mama Sultan kuɗi ta ya ce faɗi. Don haka tsakani da Allah Malam Bello ya bi mu ma ba mu da abin da za mu yi mishi in ba mishi wafa'i ba.
Allahu akbar.
Kuma mu mishi addu'a ta gamawa lafiya da tsare shi daga shirin mahasada da makiya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Na'am.
Malam Bello ya bi abin duniya bai taɓa haɗa ka da shi.
Gaskiya ne.
Wallahi malam abin duniya ne sai ya hana ɗansa da ciki ne.
Allah.
Wallahi ya baka. Babu yadda za a yi kana cikin damuwa malam sai kana cikin damuwa. Wallahi malam ya bar cikin damuwan nan.
Allah.
To hanyar da zai bi wala ta shari'a sai ya biya shi daga cikin damuwan nan.
Allah.
Malam Bello ba bai da wani farin ciki yau a duniya irin ya taimaki bayan Allah.
Allah.
Kuma bayan Allah fa ka azamai sai wanda ke da alaka da shi, wanda ke very close da shi. Wallahi ko bai da alaka da kai, ina taimakon ka.
Allah.
A lokacin da Malam Bello ke rabon abinci, wallahi ba a tsallake gidan ƙarar gidan wanda ba musulmi ba.
Allah. Allah.
Duk makwabta sai an jingina an ba su, ba a tsallake gidan wanda ba musulmi ba, hakkin san kowa ba ake.
Allah.
Saboda kyakkyawan ɗabi'u ne, kasancewar malami ne da cijo wanda ya karanta nusus na ayoyin Allah da Alƙur'ani da sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan manzo Allah yake mu'amala da mutane.
Gaskiya.
Malam Bello Yabo yana cikin malamai waɗanda suke da mu'amala mai kyau. Muna roƙon Allah subhanahu wataala irin waɗannan malamai Allah ka tsawaita mana rayukansu.
Amin.
Allah subhanahu wataala ka tsare mana mutuncin su.
Amin.
Allah subhanahu wataala ka sa su gama da duniya lafiya.
Amin suma.
To ban sani ba ko da kowane abu da za ka ƙara ilkai.
A insha babu insha Allah. Babu wanda Allah ya samu dace.
To Allah shi mana tawfiki. Yanzu haka muna hanyar zuwa a filin Arfa.
Gashi karɓa mana, Allah ya sa mu ibada karɓaɓɓiya.
Muna roƙon Allah ka datar da mu. Allah ka sa wannan aikin da za mu yi, Allah ka sa babu wanda ke da rabon wannan aikin hajji in ba Allah ba. Allah ka amsa mana, Allah ka sa ba rabon shi a ciki.
Allah ya sa ba rabon shaiɗan a ciki.
Allah ka amsa mana, rabbana taqabbal minna.
Amin suma.
Allah ka amsa mana wannan ibada da muke yi. Wannan nan za mu dakatawa ƴan uwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.